Fa an ƙara ɓalle teburin sulhu tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amerika. Tambayar da kowa yake yi shine, shin fasa binne Khamenei za a yi gobe a fara yaƙin ko kuma me za a yi? Kamar da kowa ya ji, ko in ce kamar da kowa ya sani, Donald Trump ya ce fa maganar sulhu ta ƙare, sai ya kawo ƙarshen ƙasar Iran. Ka yanke muku dogon labari ya koma gajere, ƙasar Amerika ta kai hare-hare kimanin 80 a ƙasar Iran fa daga jiya zuwa yau. Inda suka ce fa wannan martani ne na biyo bayan da ƙasar Iran ta kai hari wani jirgin ruwa da yake wucewa fa na kasuwanci. Sun kai hare-hare wajen sojin ƙasar Iran, sun ce da babban burin shine fa su hana Iran barazanar hana kasuwanci ta Strait of Hormuz. Kuma kun san ƙasar Iran ba shi ta ba, ita ma ƙasar Iran ta ba da martani a hare-harenta. Ƙasar Iran sun kai hari Sirik, tsibirin Qeshm da kuma Bandar Abbas. Kuma su ma sun ci alwashin da cewa fa wallahi sai sun yi maganin duk ƙasashen Larabawan da suke da amfani da ƙasashen su wajen kawo musu hari. In taƙaice muku ma fa ma faɗa suke ba, a yanzu nake muku biyan nan fa ƙasar Iran ta kai hare-hare kimanin 85 a barikin sojin ƙasar Amerika da ke Middle East. Sun kai hari Bahrain, ko sun kiran da cewa sun kai hari Bahrain, sun kai hari Kuwait. Musabbabin dalilin da yasa aka karya wannan kujerar sulhun fa shine fa ana zargin ƙasar Iran da kai hari ranar 7 ga watan Julai fa na tarwatsa wasu jiragen kasuwanci guda biyar da suka wuce ta Strait of Hormuz. Sorry, guda uku ne jiragen kasuwancin, ina ga ba biyar ba ne, guda uku ne. Ba dai an ga jirage sun ƙone, ƙasar Iran sun ce su dai ba sun ce ba su sun ce su suka yi wannan ƙone konen ba, amma ƙasar Amerika ta ce babu wanda zai yi in ba su ba, kuma ƙasar Qatar ma fa ta ce ai ƙasar Iran ce suka yi wannan hari. Babbar tambayar da kowa yake shine, shin wannan yaƙin zai bari a ƙarasa jana'izar Khamenei da ake yi? Shin waɗanda suke halartar jana'izar Khamenei sun tsira daga wannan har-haren da Amerika take? A halin yanzu da ƙasar Pakistan na shirin na fara magana da za a zauna a yi sulhu fa. Donald Trump ya ce ba magana sulhu, ya yi fitar da teburin sulhu sai ya koya wa ƙasar Iran hankali. A halin yanzu dai kowane ɓangare kuma kowa ya ɗau zafi fa. Daman ƙasar Iran suna yin jimamin yadda aka kashe musu Khamenei, kuma suna cikin jana'iza wannan abin ya faru. Kamar yadda aka saba, idan wani sabon abu ya fito, ni Alhaji Abis ɗinku na gargajiya zan zo sanar da ku. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Nagode.
Wato jama'a, hare-haren nan ko ina shi ya safa a yankin Middle East, babu ƙasar da za ta tsallake a yanzu yanzu nan a cikin daren nan. A labaran da yake zuwa mana a yanzu, kun san da cewa ƙasar America tana nan tana jibge jirage masu ƙara jirgin yaƙi mai a Tel Aviv, wato a babban birnin Tel Aviv. To a yanzu haka an hango jirage, wani jirgi wanda ya tashi daga Tel Aviv wanda ya tafi kudancin Iran ya kai manya-manyan hare-hare, ko kuma in ce ya ƙara wa jirage mai daga Tel Aviv, kuma an hango ɗaya a Dubai kenan, shi ma ya tashi, wato jirage guda biyu wanda ga location nan an riga an nuna, wanda a cikin 'yan kwanakin nan tsakanin jiya da yau ɗin nan an hango ɗaruruwan jirage masu ƙara wa jiragen mai, wato masu ƙara jiragen yaƙi mai, wato masu ƙara jiragen yaƙi mai, wanda aka zo aka ga ana ta jirge su a Tel Aviv da kuma ƙasar Dubai. Kuma a yanzu haka ana hango tashin su wanda suke kai, suke zuwa suke ƙara wa jiragen da suke farmakan Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran hare-hare, wanda wannan yana nuna cewa a hare-haren da ƙasar Iran za ta kai har da ƙasar, wato har da ƙasar mamaya kenan, za ta kai hari a ƙasar mamaya da kuma ƙasar Dubai, kai ko ina za ta kai hari. Amma a inda muke kyautata zaton cewa za a fi kai manya-manyan hare-hare shine ƙasar mamaya, saboda gadangadan ta shigo a yanzu haka, jiragen ƙara mai suna nan suna tashi daga ƙasar ta suna kaiwa, inda Jamhuriyar Musulunci ta ɗau alƙawarin cewa sai ta shafe ƙasar America daga Middle East gabaki ɗaya, ba ma ƙasar America kaɗai ba, duk wani cibiyoyin kasuwancinta sai ta shafe shi. To a yanzu kuma ga ƙasar mamaya ta shigo, kuma ga ƙasashen munafukan ƙasashen Larabawa suna ta bayyana kansu, wanda jirage suna ta tashi suna ta kaiwa. Wato haɗin gwiwa aka yi, babban haɗin gwiwa aka yi da NATO da kuma ƙasashen da suke cewa babu ruwansu, suna barranta kansu, wanda wato an riga an haddasu a ciki, da kuma waɗanda ma ana ganin cewa a ɓoye ne, wanda suna nan suna rubdugu, wanda Jamhuriyar Musulunci, wato shugaban Khatamul Anbiya ya fito ya yi rantsuwa da shahidansa, kuma ya yi rantsuwa da Allah cewa za su ɗau mummunan mataki kuma za su ɗau mugayen hare-hare. Jama'a, har yanzu ba a banda Sayyid ba, ba a binne shi ba. Har yanzu gawar shi tana hanyar Iraki. Har yanzu dubun dubatan jama'a ne suke jiran gawakinsa fa. Ana binne shi kuma sai ni sai yaƙin duniya na uku. Saboda haka a ci gaba da addu'a. An taba almusulma, kuma almusulma za ta yi da gargazan yadda take so, kuma wannan karam har da ƙasar mamaya ita ma ina ga a cikin daren nan za a fara kai mata hare-hare. A ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su.
Labari ne guda biyu, amma labari na farko mu da ku za mu tsaya mu yi tunani da kanmu. Ɗaya labarin kuma mai sarƙaƙiya ne, akwai abin da aka ɓoye. Wato labari na farko, Donald Trump ya ce Jamhuriyar Musulunci ta kira shi, tana so a cimma yarjejeniya. Ni da ku mun san cewa wannan zancensa ne yadda ya saba yi. Tun farko su waye suka so a yi wannan yarjejeniyar? Shi ne ba su ba. Mun san wannan zancensa ne yadda ya saba. Sai labari na biyu kuma, Donald Trump ya ce NATO ta sassauta. Akan me ta sassauta? An ɓoye magana. Yana nufin NATO za ta goyi bayansa akan yaƙin Jamhuriyar Musulunci, saboda daga cikin abin sun ce sun ƙara jaddada wannan ƙudurin nasu cewa idan aka taɓa ƙasa ɗaya, to kamar duka an taɓa su ne, za su haɗu su yi ƙasa rubdugu. Sannan kuma sun amince akan abin da ya so su amince tun farko ba su amince ba, shine a ƙara lafta kuɗi Akan harkar tsaro, sannan kuma a ƙara tura wa Ukraine kuɗaɗe. Duka wannan an amince a taron da suka yi. Kun ga kenan akwai wani abu a ƙasa wanda zai faru a cikin wannan lokacin. Allah ya taimaki Jamhuriyar Musulunci, Allah ya wargaza azzaluman duniya. Dan Allah ku follow din sabon wannan account din.